Godiya ga Allah da ya ba mu dama halarta wannan masallaci na as-sahaba a wannan yammaci na Asabar, 5 ga watan Sha'ban, da shekarar hijira yau muna 1447, wanda ya dace da 24 ga wata na ɗaya shekara ta 2026 miladiya. Yau majalisi ne na aqida inda muke karatun littafin Durusun fi Sharhi Nawaqid al-Islam na babban malamin nan Salih ibn Fawzan al-Fawzan hafizahullahu ta'ala. Idan ba a manta ba, muna cikin darasi na bakwai inda malam ke sharhin an-naqid as-sadis, wanda shine man istahza'a bi shay'in min dinir rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aw thawabihi aw iqabihi kafara. Da wanda ya izgili da wani abu daga addinin manzon Allah, tsira da mace Allah su tabbata a gare shi, ko abin da ya shafi ladansa ko azabarsa, kafara, ya kafarta. Wanda malai kafa hujja da faɗar Allah madaukakin sarki: qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. To sai malai yake fiddo mana fawaid da za a iya tsinta ƙarƙashin wannan ayan mai girma. Ya jero fa'ida ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar. Yanzu za mu shiga fa'ida ta shidda. قال المصنف حفظه الله: سادسا، احترام العلماء لأنهم ورثة النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، والله رفع من شأنهم وأعلى من مكانتهم، يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Malaci abu na shida da za mu iya tsinta a matsayin fa'ida ƙarƙashin wannan aya mai girma: ihtiramul ulama, girmama malamai, darajanta ma'abuta ilimin addini da ganin girmansu da ƙimarsu. Li'annahum warathatun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda su ma'abuta ilimi, malaman shari'a, malaman addini, magadan annabi ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kaga ko magaji in dai na manzon Allah ne, abin girmamawa ne, abin kimantawa ne, abin bawa daraja ne. Wallahu rafa'a min sha'nihim, Allah ya ɗaukaka sha'anin malamai ma'abuta ilimin addinin musulunci, wa a'la min makanatihim, kuma ya ɗaga matsayinsu. Allah ke cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah Maɗaukakin sarki yakan ɗaukaka ya ɗaga darajar wanda suka yi imani daga cikinku, wallazina utul ilma darajat, waɗanda ko aka baiwa ilimi, Allah zai ba su ɗaukaka sama, ɗaukaka ta ƙololuwa, martaba mai girma. An gane ko? Wannan aya dalili ne da ke nuna girma na ma'abuta ilimi. Idan aka ce ilimi, ilimin shari'ar musulunci, ilimin addini. Ayan nan tana nuna girman malamai da ƙimarsu da darajarsu, cewa su ɗin ba abin rainawa ba ne ba, su ɗin ba abin a naƙasa su ba ne ba ko a ƙasƙantar da su. Gane ko? فهؤلاء والعياذ بالله وقعوا في هذه الجريمة. To waɗannan wanda ayat ta sauka a kansu, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, waɗannan kin muna neman tsarin Allah Maɗaukakin sarki, sun abka cikin jarima, sun abka cikin laifi, sun abka cikin ta'addanci. Wa takallama hadha ar-rajulu ash-shaqi Kuma wannan mutumin taɓaɓɓe da yi magana faƙala ya ce, ma ra'ayina mithla qurra'ina, da ɗai ba mu ga wasu mutane ba tamkar malamanmu. Wa ya'ani bil qurra'i rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ashabahu. Abin da yake nihi da alqurra, makarantan alqur'ani, yana nihin manzon Allah tsira da mace Allah su tabbata a gare shi da kuma sahabbansa. Wa yashmalu lafdh al-qurra'i fi dhalika al-waqt al-ulama. Lafazin al-qurra, makarantan alqur'ani, a wancan lokacin ya ƙumshi malamai. Li'annahu kana fi dhalika al-waqt wa dhaka al-waqt alladhi yaqra'u al-qur'ana yakunu aliman. Saboda ya kasance a wancan lokacin na farko wanda ke karanta alƙur'ani zai kasance malami ne, bi ma'ana malami shi ke karanta alƙur'ani. An gane ko? Kenan a da idan an ce alƙurra, makarantar alƙur'ani, malamai kenan. Amma fi zamanin mutaakhir faqad yakunu alqari'u la yafhamu shay'an min ma'ani alqur'an. Amma a zamanin ƙarshe-ƙarshe haƙiƙan yakan yi a samu makarancin alƙur'ani baya fahimta komai daga ma'anonin alƙur'ani. Bambancin alƙurra na da da na yanzu kenan. Alƙurra na da, makarantan alƙur'ani, su ne masanan alƙur'ani kuma su ne malaman al'umma. Saɓanin yanzu za ka samu mutane ga suna alƙurra ne, suna karanta alƙur'ani, sun haddace shi, amma ba sa fahimta komai daga cikin ma'anonin alƙur'ani mai girma. Wala yafqahu, kuma za ka iya samun gashi har da ce alƙur'ani ya iya karanta su amma baya fahimta alƙur'ani. Innama yujidu alqira'ata faqat, kawai shi abin da ya iya, ya iya karatun kawai. Li'annahu fi akhir zaman yakthuru alqurra'u wa yaqillu alfuqaha. So da lalle a ƙarshen zamani makarantan alƙur'ani za su yawaita, amma malamai su zamanto su ne ‘yan kaɗan. Ko shakka babu muna cikin wannan zamanin a yanzu. Da duk wanda ya hanga ya duba a zamanin da muke ciki za ga maharratan alƙur'ani suna da yawa, amma malamai fa kaɗan ne. Malamai ‘yan kaɗan ne. Za ka samu mutum gwani ya kai mataki na ƙwarewa wurin karatun alƙur'ani kuma ya hardace shi, ya san duk wani lungu-lungu da loko-loko na alƙur'ani mai girma, amma bai san ma'anarsa ba. Bi mana baya da fiqhu ko guda game da ayyukan alƙur'ani. Wannan su suka fi yawa a lokacin da muke ciki yanzu. Wa amma fi zamanin awwal, amma a zamanin farko, fal qurra'u humul fuqaha, makaranta su ne malamai, makarantan alƙur'ani mahaddatan shi su ne malamai. Fa qawluhu ma ra'ayna mithla qurra'ina ha'ula'i, to faɗa wannan mutumin taɓaɓɓe da ya ce da ɗai ba mu taɓa ganin kwatankwacin makarantanmu ba waɗancan, ayil ulama, abin da yake nihi malamai, wa humur rasulu sallallahu alaihi wasallama wa sahabatuhu kiram radiyallahu anhu, wanda su ne manzan Allah tsira da mace Allah tabbata a gare shi da sahabbansa masu girma, Allah ya yarda da su. A wannan bayani yana nuna cewa wajibi ne, cilas ne girmama malamai. Saboda me za a girmama su? Saboda abin da suke ɗauke da na ilimi, sanansu da alƙur'ani, da sanansu da ma'anonin alƙur'ani da fiqhun da ƙur'ani ya tattara, sanansu game da sunnonin manzon Allah da fahimta da suka yi na ma'anonin sunnonin manzon Allah. Wannan zai ba da dama na a girmama su, a darajasta su, a kimanta su, a nisanci duk wani abin da ke nuna raini da wulaƙanta malami. Ina fata an gani. Wanda yau a cikin mujtama namu za ka ga abin mamaki, malamai an raina su, malamai ba a darajasta su, malamai ba a kimanta su.
Bal ma za ka samu wasu suna yin izgili da malamai. Duk wani abin tawaya, duk wani abin naƙasu, sai ka ga ana danganta shi zuwa ga malamai. Ba komai ba ya ja haka sai rashin sanin ƙima addini, rashin sanin wasiyar da annabi ya yi game da cewa malamai magadan annabawa ne. In ba haka ba, magadan annabi, alaƙar shi da annabi za ta sa kai mi ka girmama shi. Yau ko misali da ake badawa a matsayin wasa, har a cikin nau'in kasuwancinmu za ka ga ana izgili da malamai. In abu ne aka gan shi mai kyau, mai kima, sai a ce ragon malam. Ga girma, ga kyau, ga arha. Me ya kawo wannan magana? Ina tsammanin duk mai hankali wanda ya san abin da yake yi, idan ya je sayan abu zai nemi mai kyau kuma mai sauƙi. To don me aka kara abin ga malamai? Don me aka kara shi ga malamai? Don girmama su ne. Shi yasa idan aka faɗi maganan ma za ka ga an fashe da dariya. So da akwai nau'i na izgili a ciki da raina mutane. Ko malaman ku su ne abin yi izgili da raini? Magadan annabawan su ne za ku dinga irin wannan da su?
Malam, wanga nan saboda malamai suka kai suka kawo haka.
Ina zuwa. An gane ko? A ƙaddara masu suka kawo, kai me wajibin ka kai? Ɓangaren malami, me wajibin ka kai? Shi za ka dubi da illar da ya kawo, ko kai wajibin da aka ɗora maka za ka sauke? Da laifin shi za a kama ka ko da laifin ka kai da kai za a kama ka? Da laifin ka za a kama ka. Da laifin ka za a kama ka. Ina fata an gane. Shi yasa kai ka kiyaye abin da ke wajibinka, ka tsare wannan ɓangaren. Ce nake a mutanenmu za ka ga ko wata mace aka samu daga cikin 'ya'ya da take da illa a halittarta, sai ka ji an ce wannan ta malamai ce. Don mi ta malamai ce? Me yasa ta malamai ce? Don ba su da kima daga cikin ba su da kima cikin zukatanku da idanunku. Wato su abu mai kyau bai dace da su ba. Har yau fa saboda jahilcin mutanenmu za ka ga suna ganin cewa malami bai dace ba ya moru kamar yadda sauran mutane ke borwa. Idan aka ganka a matsayinka na malami bisa abin hawa mai kyau, a mutanenmu yanzu kai ɗin abin zargi ne. Don me za ka hawa mota? Don me za ka hawa moto na ƙarshen bugu mai kyau? Ka tsaya na baya-baya tunda kai malami ne. Wallahi na taɓa jin wani na ba da labarin wani ɗaya daga cikin malamai da ya je kasuwa ya sayi salon Arab fa, ya sayi satellite wanga Nilsat. Suna tattauna sai ce yanzu malamai sun lalace. Ina malami, ina salon Arab, ina shi, ina Nilsat. Bi ma'ana su an yi su ne don su zamanto baya ga mutane, kowa ya moru, su ba za su mora ba. Moruwa a gun mutane in dai malamai ne ba su yi daidai ba. Kaga wannan shi ke nuna a tashin mu ma kusan ba mu ganin kimar ilimi da malamai. Kuma babu wanda zai gane kimar ilimi da malamai sai wanda ya san menene ilimi. Saninka da ilimi da amfaninsa da wahalan nemansa zai sa ka gane wane ne malami. Waye malami? Lokacin da kake harkokinka na duniya domin ka gyara zamanka a rayuwarka ta duniya, lokacin nan yake fita ya yi asibanci, ya yi dare don neman ilimi.
Kai da ke neman duniyarka da gyaranta, watakila dan kanka ne da 'ya'yanka da makusantanka, shi kuma da yake neman ilimi domin ku ne da 'ya'yanku, dan a gyara mujtama, a samu zaman lafiya, dan a tsare addinin Allah. To irin wannan shine bai da kima a cikinku. Wallahi a garin gari abin da na sani na shaida, kusan malami baya da kima, bai da kima. Majalis na mutane da sukan yi hira suna tattaunawa, za ka ga abin hirarsu da abin ciccirarsu a majalishinsu malamai ne. Malam wane ya yi kaza, malam wane ya yi kaza, ai malam wane ya yi kaza ma. Don me kuma ake yin hakan? Domin a zub da darajar malamai a cikin mi zukatan al'umma. Idan ko daraja da kima ta faɗi ta malamai a wurin al'umma, yanzu al'umman nan idan ɓanna ta yawaita cikinta, ana son a kaya gyara, wurin wa za su koma? Sai ku gaya mana, wurin wa za su koma? To wajibi ne a girmama ilimi, wajibi ne a girmama malamai. Ba wai mutunan za ka dubi ba, watakila ka fi shi shekaru, watakila ka fi shi hali, ka fi shi matsayi da makamantansu, ba shi za ka kalla ba, ilimin da yake ɗauke da shi. Don Allah yana ba da ilimi ne ga wanda yake mi ya nufaci shi da alkhairi. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah ya nuface sa da alkhairi, alkhairi ko ya kumshi tsira nan duniya da gobe alkiyama, to sai Allah ya fahimtar da shi addini. Sai Allah ya fahimtar da shi addini. To amma ya zamanto mujtama sun raina malaman su, to an halaka, Allah lalace. Da mafi alkhairin mutane a cikin ku su ne mi? Malamanku. Su ne malamanku. Idan ya zamanto ba su da kima a idanunku, to me ya saura cikin ku na alkhairi kenan? Idan yana cewa malamai fa, malaman Allah, masu kiran mutane zuwa ga addini, masu foro da kyakkyawa, suna hani da mummuna, malamai masu ɗauke da hamman al'umma da damuwar al'umma, malamai masu ba addinin Allah kariya daga duk wani abin da zai shafe shi da zai zo lalata shi. In ana malamai su ake nihi, su ake nihi. Wanda ko ta ɓangaren alkhairi da kyauta, a da dai ban sani ba yanzu, in za a ma malamai ko za a ma malami a matsayin wai kana girmama shi ne ma, sai ka dubo tufafin da ka ƙare da su, an gane ko? Sai ka limke ka naɗe ka ba malam. To Allah sai mun gyara, sai mun kiyaye. Wanda Allah ya kimanta shi ya zamanto yana da kima a gunka, wanda annabi ya kimanta shi to ya zamanto kai ɗin ma in dai mabayin annabi ne mai koyi da shi ne, ya zamanto wannan yana da kima a idanunka. Allah ya tsare mai kare. Malaci wa khudh min hadha anna alladhi yatanaqqasu al-ulama, ka riƙa daga wannan, lalle duk wanda ke raina malamai min ajli ilmihim, saboda iliminsu, fi ayyi waqtin, a mai girma. Duk mai raina malamai saboda iliminsu, saboda abin da suke na foro da kyakkyawa da hani da mummuna, to zai shiga ƙarƙashin.